Shekarar 2019-2020 za ta kama a fannin karatun boko, ko yaya karatun zai soma? Abokan aikinmu sun ziyarci makarantu don ganin yadda tsarin ke shirin somawa a fannin college.
Ok, muna da nan a makaranta CS Hima Yankuri muna da yara 316. In Allah kai mu, yara sixième surtout, su da su bako ne kwa. In sun zo nan, in Allah yarda, mun abun nan mun shirya listoci wannan duka mun yi su na sixième. In sun zo, muna nan muna jiran su, muna gwada kowa wurin da ya kamata ya ta yi kwa. Allah kai mu. Kit scolaire din ma gwamnati ya aika kayan abun nan, kit scolaire na yara kwa. Insha Allah gobe in sun zo rentrée din muna jiran su.
Ko menene kira daga malaman makaranta, musamman zuwa ga iyayen yara 'yan makaranta da masu ɗaliban 'yan makaranta?
Kira da muke da wajen ubannin yara lakwal, abun da mu muke so, in ka aika yaronka a wajen makaranta, abun da ake so ka bi shi dalla-dalla, ka sani da abun da ya zo ya yi lakwal. In ya zo lakwal, in ya koma gida, su riƙa diba abun nan takardunsu in suna rubuta leçon insu, kuma a kula da su, su yi abun nan, su karanta leçon, su yi apprendre leçon insu kwa. Ba a kawo yaro sai a bar shi sai ran da aka yi composition, sa'an nan ne wasu suna zuwa su ɗauki bulletin insu. Wasu ma ba su zuwa sai sam sai shekara ya ƙare. Wata rana in mun gane su ma wasu sai da an hidda yaro lakwal ko ya yi redoubler, sa'an nan ne suke zuwa. Ba mu so uwannin yara su yi wannan, ubannin yara da uwanin yara su yi wannan abu. Muna so su bi yara dalla-dalla, saboda wannan in suna bi su duka matsala duka da ya faru cikin année scolaire suna iya a gyara shi kayan shekara ya mutu. Ga mushanni, muna gode mushanni, suna ƙoƙarin su, suna bakin ƙoƙarin su, muna gode sosai. Muna tambaye su kuma su ƙara abun nan cikin hankurin da suke nan, su ƙara cikin hankurin nan fa. Yara kuma abun da muke so gare su, muna so in sun zo su sani da lakol ba wurin wasa ba ne, in an zo karatu ne aka zo a yi.
Game da fannin karatun bana fa, ya kamata a shirya don ɗaukar matakin yakar dukkan wata hayaniya da za ta hana gudanar karatun daga yau har zuwa sanda komai ya fara tafiya.